Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
To abu na ƙarshe a cikin darajar, ana magana akan wani ce aye annabi ya san gaibu, wani ce annabi bai san gaibu ba, kaza kaza, kowa da irin maganar da yake. To ka san Allah gwani ne mai hikima ne. Da Allah ya tashi nuna manzon Allah gaibu, sai ya nuna masa duk abin da yake da suna gaibu, sai Allah ya nuna annabi shi. Wasu ce tashin alkiyama ce gaibu ko? To sai Allah ya tashi alkiyama ta annabawa, ba ta fararen hula ba, ma ta annabawa a Baitul Maqdisi. Allah ya tashi annabawa ya nuna manzon Allah yadda ake tashin alkiyama, ɗaya kenan.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Aka ce ai wuta ita ce gaibu, jahannama. Aka kai annabi aka buɗe ma jahannama, in shiga ya ganta, ya ga abin da yake kai mutum ita da abin da yake nesa tashi ita. Aka ce aljanna ce gaibu, aka kai shi aljannar iganta, ya ga abin da yake sa mutum aljanna da abin da yake nesa tashi gabanin aljanna. A'a, duk wa'annan abubuwan aka lissafo su duka gabaki ɗaya, sai aka ce a to ai duk wa'annan gaibu ba gaibu ba ne. A wuta akwai mala'iku, a tunda da mala'iku a ciki ta zama ba gaibu ba. Aljanna akwai mala'iku, tunda haka ne ba gaibu ba ce. Wacce alkiyama da aka tasa ta annaba ita ce ta yi kama da gaibu. Wanda yake gaibun shi ne Allah, shi ya ɓuya in rufe kansa, halittar sama da ƙasa ba ta taɓa ganinsa ba, al'arshi bai taɓa ganin yaya Allahu ike ba. Amma da Allah ya tashi dai nuna gwaninta, sai ce a ɗauko annabi, aka rinka keta hijabai da shi, sai da aka je da hijabin ƙarshe, shi ne hijabin fardaniya. Annabi ice na ji kun ya shiru sai fazanantu anna man fis samawati wal ardi qadamatu illa ana, wallahi ne zaton din halittar sama da duniya gaba ɗaya an mutu sai ni kadai, kowa ya mutu. Gun ya shiru sai mala'ikun da suke tafiya da annabi sun tsaya a baya. Iska wacce take ɗaukar annabi akan shimfiɗa ta tsaya da baya, shimfiɗan ma ta tsaya. Annabi sai ya je nan, nan wajen ba wani makaluki, domin kaliki ne a gun gaba ɗaya. Mala'ika ko annabi ko ta halitta babu a nan wajen, Allah ne da kansa. Kuma ya sa hijabin nan 70,000, can 70,000, nan 70,000, nan 70,000, sama 70,000, ƙasa 70,000, tsakiya 70,000, yana hijabi a ɓoye. Al'umma ta kasa gano waye Allah, mala'iku ba su taɓa ganin Allah ba, duk mala'ikan Allah bai taɓa ganin Allah ba. To annabi ije nan ya tsaya, ya ga gun ba irin duniya ba, kuma gun ba sama ba ne. Ka san mu in kai nan sai mu ce sama ko? To shi inda ya je ba sama ba ne ba ƙasa ba ne. Ya tsaya nan sai ji kira daga jihar gabansa, an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Sai wani koren hijabi ya nan, wani farin hijabi ya nan. Annabi an go tsakiya yana hayaki hayaki, yana tiriri tiriri, wani ruwa ya bugun ya dam dam kawai. Allahu shine agun, la ilaha illallah. Annabi ya zo ƙarshe, ya zo ƙurunƙus inda ba a zuwan shi ya zo, Allah ya kashi. Sai zan ce ya Muhammadu ya Ahmadu udun minni ana rabbuka, matsoguna ni ne ubangijinka wannan na aika aka haka nan. Ka ji wani matsayi na manzan Allah. Ya ɗau ƙafarsa sai ya zira, bai san gun menene a gun ba, kawai sakawa yi. Yana saka sai ya ji yanayin gun ba irin yanayi ne da ya taɓa ji ba a rayuwarsa. Fanada ni rabbi thaniyan, ubangiji na kira na udun minni, matso dan da matsowa, sai kuma ɗaukar ɗaya kafar ya zira. Ya kiran sa uku, matso dai, isa ke matsa, matso, ya matso, matso, ya matso, thumma dana fatat fakana qaba qausaini. Kusanto ya zo, kusanto ya zo, kusanto, sai da ya kai kamar uwa tana bai ɗanta nono. Aka ce a'a.
Ba haka suka yi da Allahu da annabi ba. Kamar ruwan zartsi ne da ya daɗi ka haɗe shi, ka ce da wani mai gwaninta warewa da Allah fito min da ruwan zartsin daga cikin daɗi, yaya zai fitar? Ba zai iya ba. A ya ga yanayin gun wani iri, yana zuwa nan gun yadda ake buƙata yayi. Allah subhanahu wata'ala sai ya zare annabi hankali, zare ma zuciya. To ba a nan duniya ba ne, bare ka ce an zare mutum hankali ai sai ya zama wani iri. To can na fada Allahu ne. Me yasa kuma hankalin shi ya cire hankalin nan ya samu maganaɗisun da za su gana da shi? Shi sa aka cire hankalin, aka cire zuciyar. Annabi sai ji shi kawai. Me ya dalilin da yasa Allah ya masa wannan? Saboda shi Allah ba shi da hankali, shi Allahu shi kansa. Shi sa in zai gana da kai, zan ɗan yi bayani ina zuwa. Eh, ai tun ce a to ai ana ɗauka na ce Allah bai da hankali, wani na sai ah kun ji shi ko ya ce Allah ma bai da hankali, saboda bai fahimci tauhidin ba. Sai na ɗan wayar da wasu daga cikin mu. Duk abin da Allah ya tunkare shi bai masa wannan ba, narkewa yake. Shi sa duk annabawa da sauran mala'iku ba sa ganin Allah kai tsaye. Allah ya cire ma hankali da zuciya ne don shi Allah bai da hankali a tsarin tauhidi kenan. A Qur'ani Allah ce inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, amma mun san Allah ba shi da kunne, bai da ƙofar kunne, ba shi da fatar kunne ma, kuma ka yadda amma yana ji. Ya ce basirun, mai gani ne, ba ido, ba ƙwaye ido, ba fata ido, ba gefen idon, ba gurbin idon, amma yana gani fa. Mutakalliman, mai magana ne, amma ba harshe, ba sauti, ba haƙora, ba murya, ba komai, amma ba ina magana. To ya yake maganarsa, ya yake jinsa, ya yake ganinsa? Da aka zo sufa hankali sai ya zare wannan wani abu ne wannan ibe bayinsa. Shi sa Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya gangaro yana tafiya, wani makwacin sai ya ce ya Ibrahim, an ce kai annabi ne. Ce ah, yanzu kana makoci na baka san ni annabi ne? Ce wallahi an dai faɗa ne kawai, amma kana so in san kai annabi ne? Ice eh. Ice to ka taba min hankali na. Ce au, kai da zaka tambayan abin da zaka ƙari ci a ni kawai in ji ni ban da hankali na da kai annabi ne. Ce shikenan. Ice ce to matso. Sai ya matso. Sai Annabi Ibrahim sun ku ya ɗauki tsinke, sai dan taba wani gashi a nan ɗinsa, ya dan dungure shi kaɗan. Yana dungurar sai ya sakaroro kawai, sai gaba ya zama sungul. Me kwan idan ba ya tambaya na Ibrahim kawai sai gaba. Yana zuwa gida sai ya cire wando da rigarsa ya tumbur haihuwar uwarsa. Ga jikoki, ga yaya, ga mata, sai kuka. Baba ya haukace, ana riƙe shi sa yana ku rabu da ni, wasa zan yi. To dama Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya zo ƙofar gidan ya tsaya, sai ga ɗansa zindume mai zai zo ya je ya kira wani ɗan ɗibuwar iman magani, baba ya haukace. Sai Annabi Ibrahim ce ya kame akai? Wallahi babana ne ya haukace. Ce to tsaya, me yasa ne? Ce wallahi zai fita ya tsirara. Ya ce to kamo shi. Ai ba zai fito ba. Ce ko riko shi da kyau ku fito da shi nan. Tsirara da an sa kaya sai ji kamar ka ɗau wuta ka liƙa mutum ne sai iyar rufe. Haka aka fito da shi a rirrike a rirrike. Annabi Ibrahim ce to ku tsaya ku jiyo mun da ƙeyasa. Aka jiyo da ƙeyasa. Isinku ya ɗauki tsinke tun kuɗa gashin inda yake a mazauninsa. Ana tun kuɗa sai haka wai ya dawo, wai ya rufe. Ai eh, da tsirara yake, ai da tsirara yake, ai to yanzu ya dawo inda yake. To haka tsarin irin wannan shashin yake na tauhidi a gun sanin Allah. Kisan Allah yana so ya magana da kai ka gan shi iganka, sai ya sa ma wani sinadari. To ba wanda Allah ya taɓa haka sai idan Annabi Muhammadu. Da ya gama masa sai ya mayar da zuciya, ya mayar da hankalin jikin annabi. To annabi ana mayan masa sai haka da kansa i haka, sai Allah ya ɗau hannunsa biyadul qudrati, hannu na iko na mulki na isa, ba irin wannan hannun ba. Sai ya dafa kafaɗan manzon Allah ta dama, sai ya ji sanyi tun daga tsakiyar kansa shi annabi har zuwa tafin kafarsa. A'a, sai manzon Allah ya ce ya rabbi aina ana, Ubangiji ni nan a ina nake? To Allah sai saka wa manzon Allah linzami. Annabi haka inda da zai juya garinsa sai ce ba ya gano ta ina ya shiga, ta ina kuma zai fita, a ina za su gane. Da ikalli ƙasa sai gaba ƙasa, ba sama ba gabas ba yamma ba kudu ba, ikalli Annabi Muhammadu ba Annabi Muhammadu.
Ashe Allah lokacin da ya saki annabi ya saka mallin zami ya kyala annabi, sai ya shiga jikin annabi, annabi shiga jikin Allah, suka haɗe, shi ne fana'i. Da ya rinka tafiya yana ƙara da kowa, annabi sai da ya je ƙare kan Allah, Allah ya ƙare a kansa. Shi sa wancan malami ce yanda suka da manzan Allah da Allahu kamar ruwan zartsi ne da na daɗi, a haɗa su a cakuɗe a ce waro mun ɗaya daga cikinsu. Har yanzu haka ike, ba a raba Allah da manzan Allah, ko ana yi? Ba a yi. Ba a raba Allah da annabi, kullum biyun nan ne haka suke kud da kud, ba a raba shi da ubangijinsa. Duk abin kuma da za ka yi Allah sai da annabi, duk abin da za ka yi annabi sai da Allah a ciki. Magana ba ta ƙare ba? To ka ga yadda za a gano annabi, ba za a gane shi ba. Ya je fadar da wani makaluki bai taɓa zuwa ba, kuma ije gun sarki Allahu da Allah subhanahu wataala. Ai za a taba ga malam na yazo, ai tunda malam yazo, Shehu Ibrahim yazo, shi zai bayanin sa. An gane ko? Saboda haka wannan ta sa annabi alaihi salatu wasalam ba a gama gane kadarinsa. To Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Zan faɗi mu'ujizar annabi ɗaya. Dama na ce taɓawa ne, tabarrukan ne. Duk wanda izo nan ina neman albarkan manzon Allah ne. Allah kuma ka ba mu albarka annabi. Allah ka bar mu da manzon Allah. Mu'jizar manzon Allah alaihi salatu wassalam girgije ce, yawa ne da ita, amma ba mu faɗi ƙwaya ɗaya tak. Allah ya ba mu albarka annabi. Yana daga cikin mu'jiza, abin da ake kira da mu'jiza, kowa nan malami ne, dan Kano ba jahili, gefanta da cikinta kowa ka gani da irin ilimin da Allah ya bashi. Yaro ƙarami za ka gani kana sallah kana jan aya sai nemi gyara maka, to dan Kano ne in ka bibiya shi. Haka Kano take, Allah ya mata albarka, gabar da yamma, kudu da arewa, duk inda ta yi iyaka in dai Kano ne, to wallahi yan Kano malamai ne. Sai dai kawai Allah ya ce fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ya annabi Muhammadu, sabon da ka sun sani, ƙara tunatar da su, dan tunatarwa sai ta ƙara amfanar da mumini, ƙara aiki. To yasa mun santa amma ƙara zami. Abin da ake kira da mu'jiza shine abin da in annabi yayi, kowane annabi ma duk duniya ba mai yi sai annabi irin sa, wato ya gaji da kowa a duniya, shi kuma annabin ya gaji da wannan abu. Shi sa sai aka kiran abin da annaba suke mu'jiza. Allah ya halitta sai dan annaba. Duk annabin da aka tambaye mu'jiza ya kasa, ba annabi bane, dan su Allah ya halicci mu'jizas. To a ƙwaryar Maka annabi ya mu'jiza ɗai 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 guda 73 a ƙwaryar Maka kawai, banda wajen Maka. Saboda me? Saboda shi annabi Allah ya ba shi mu'jiza, ya cika shi da mu'jiza saboda abu guda biyu. Na farko akwai annabawan Allah. Wani annabin ya shekara 50,000 yana wa'azi, da ƙyar tsira da mutum 83 aka ce da biyu annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ya shekara 950, da ƙyar isa mutum 83 suka da kaso 40 suna sumar da shi. Ka ɗauki ƙisasul anbiya a ra'isul majalis, so 42 aka ce da ɗaya suna sumar da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ƙarshe sai da ya addu'a da baya so da ya sai da ya ce Allah kar ka bar gida ɗaya a duniya na kafiri, in ka bar shi sauran ƴan masu imani ma su bata masu. Allah ko ce to ga fushi na nan Nuhu, duk ka tattara ina jirgi ma. Haka annabi Musa alaihi salatu wasalam ya sa mutanen farko mutum 500 ya guje wa Fir'auna, amma a ƙarshe da suka haye ruwan su ma suka zo suka zalunci annabi Musa. Ya ce ga inda za a je kai waye, suka ƙi zuwa, shi ma magana ce doguwa. Ga annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To annabi Musa an ce wannan mutum 500 da isamu, bayan wannan sun zo sun yi ridda, isa ke sababbin wasu al'ummas. Da ƙyar da ƙyar ya tsiran da mutum 1,011, aka ce 1,111. Haka annabi Ibrahim Khalilur Rahman da ƙyar da haka ya tsira da mutum 3,500. A taƙaice annabawan Allah nan ga su nan, wani ya shekara 600, wani 700, wani 500, wani ɗari kaza da sauransu. Amma shi annabi Muhammadu shekara 23 kacal Allah ya bashi ya musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, aka karɓi la ilaha illallah. Magana ta ƙare. Shekara 23 kawai, 13 a Makka, 10 a Madina, magana ta ƙare.
Ya yaƙi 73 a wa'annan shekarun, sannan aka fa wannan addinin. Duk malamin da yake takama da abin da annabi ya zo da shi, da shi aka gutsuran ma yake wannan takamas. Ka san ko yaya? To wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam yake buƙatuwa zuwa me? Zuwa mu'jiza fiye da kowane annabin Allah. Kowane annabi mai girma ne fa, mai daraja ne, mai matsayi ne a gun Allah. Amma annabi da ya zo shi ya shafe su gaba ɗaya. Sai aka ce kai imani da su farilla ne, wajibi ne. Waye shugabansu? Amma annabi Muhammadu. Al'umma waye kai? Al'umman manzan Allah ne kai. Shikenan, magana ta ƙare. Kuma wallahi na sha faɗa, darajar annabi da Allah ya bawa muke cinta. Da za a fito a gaya ma sai ka daina komai kawai ka tare gun annabi. Wallahi sai ka ga duk komai ma ashe ka rabu da shi. Annabi shine muradi a gun Allah, shi ake buƙata ka nema. Shi yasa waɗannan shehunan nan, su Sheikh Ahmad Tijani Abul Abbas, su Sheikh Ibrahim Inyass, su Sidi Abdul Qadir da makamantansu, wallahi da suka gano annabi sai suka riƙe shi. Da suka riƙe shi, ga malam nan zai mana bayani kaɗan daga ciki. Shi yasa duniya sai take yi da su gaba ɗaya, duniya sai take son su. Ai ba komai ne yasa ake son waɗannan shehunan ba, saboda manzan Allah ne. Ko ba saboda shi ba ne? Saboda shi ne, saboda manzan Allah ne. Sun yi tafiya a kansa fiye da kai, ba za ma ka iya kamo su ba. Ko dutsen duniya aka haɗe ma kawo can sama, nisan da suka yi ba a tadda su ko a kamo su. Shi sa sai dai ka riƙe suka samu daraja, shi kenan. To na yadda da wannan. To wannan ta sa Allah ya bai annabi mu'ujizozi. Na ce abu guda biyu. Na biyun shine ƙwaryar Maka, gefenta da tsawonta da faɗinta, ba a taɓa haihuwar wani annabi a cikin Maka ba. Duk annabawan Allah gaba ɗaya, mursali ne ko annabi ne, a ce annabi wani ga gidansa a Maka, ba taɓa yi ba, babu, ba taɓa haifo wannan annabin ba. Shi kaɗai ne gol, shi kaɗai aka haifa a Maka. Shi sa Allah sai ya rantse da Maka, ya rantse da annabin, ya rantse da Maka, ya rantse da manzan Allah ɗin. An gane ai. Shi sa Allah ya cika mu da mu'ujiza don mu rinka samun farin ciki, muna samun haske, muna samun jin daɗi idan ana gaya mana waye annabi alaihi salatu wassalam. To ina daga cikin mu'jizar manzan Allah, kamar inda nace zan faɗi guda ɗaya kuma gajeriya mai faranta rai. Lokacin da Allah ya aiko annabi a cikin ƙwaryar Makka, annabi ya aika da wasiƙu kala-kala. Ina ya aika da su? Wajen kafiran zamanin. Ya turawa da sarki Muƙauƙisu wasiƙa, yana kiransa izuwa la ilaha illallah. A kai wasiƙa, ya karɓe ta, ya ce to kai waye ka wasiƙa? Ya ce ni ne. Ya sunan ka? Ya ce Jafar. Jafar wa? Ya ce Jafaru ibn Abu Talib. Ya ce haka ne. Ka san wannan annabin? Ya ce na san shi mana. Ya ce to matso. Ya matso. Ku nawa ne? Ya ce mu uku ne. Wannan takardar ba ka? Ya ce eh. Me a ciki? Ce a duba mana, dama malami ne. I karɓa, i buɗe takarda, sai ce ahli kitabu ku zo. Duk suka marmatso. Sai ce to wannan wasiƙa ce daga annabin nan da izo balaraban nan. Suka ce to ai ya sarki ka karanta mana ma. Sai ce ai kun ji abin da ke cewa: qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin allati sawa'an bainana wa bainakum bi la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi. Idan kun yadda ku to, in kun ba da baya kuma to kai sarki Muƙauƙisu kana da zunufi guda biyu, da zunufin kanka da zunufin mutanenka. In ka to za su to, in ka ƙi za su ƙi. Sai ya ce Jafar, ice na ga takarda. Ice wannan annabin naku me abincinsa ne? Ce yana cin huza, yana cin kafaɗa akuya cinyar gaba, yana shan kankana da dai abubuwa haka dai marasa nauyi, irin su dabino, irin su cikui da makamantansu. Yana shan kunu? Ce a baya sha, sai dai yana shan tsimi haka, a neman tsimi yana sha na alkama. Sai ce haka ne. To na irin kaya yake sawa? Ya ce ai shi kayansa ma uku ne gaba ɗaya a rayuwarsa, ya ba da ɗaya saura biyu, yanzu duk duniya kayansa guda biyu ne. Ya ce haka ne. Sai ce to ɗan dangi ne?
Ce ai duk duniya ba mai asalinsa, ba mai danginsa. Duk gidan da ake Maka da Madina akwai dangin manzan Allah a ciki. Sai ce haka ne. Ce to ya ahli kitabi, ga wani annabi ya zo a bishi. Sai wani zai ce to ai mu muna da labarinsa, wace ce mahaifiyarsa? Yace ana ce mata sai da Amina. Sai da Amina, eh, wace ce ita mahaifiyar Amina? Yace Barratu. Wane ne mahaifinsa? Yace ana ce mar Sayyidi Abdullahi. Waye mahaifinsa? Yace Wahabi. Mahaifiyarsa ba? Yace Binta. Suna nan da rai? Ai sun wafati. Yace to ya sarki, wannan fa shine an ce mana maraya dama za a aiko shi, ba uwa ba uba ba kaka ba kaka, Allah ne zai riƙe shi kawai, kuma ya fi mai uwa da uba mai kaka da kaka, domin Allah ne shi gatansa. Sauran jama'a suka ce kai, a gaskiya in muka bi shi fa ya shafe littafin, kuma kai sarki sai ka sauka, kuma ka zama jahili, wannan karatun naka sai ya baka sabo irin wannan izo da shi. Yace duk da haka a duba a bi shi. Suka ce kaga ajiye mana mulki kawai, tafi ka bi. Sai ce a ku tsaya, da wasa nake. Shi saboda mulki yake bin manzon Allah. Sai ce a ɗauko masiri na aka ɗauko, a ɗauko Mariya Turki huɗu ya aka ɗauko, a ɗauko mata takalmin hufi aka ɗauko, a ɗauko ma alfadarar nan duldula aka ɗauko. Ice a kai wa Annabi Muhammadu, hadiya ce daga gunsa, amma ba zai karɓi la ilaha illallah. To kai dai in datse sarakunan nan duk ya kai musu, na ƙarshe Abdullahi bin Salam. Duk duniya a wannan zamanin ba mai ilimin attaura kamar sa. Ko yanzu in kana karanta littattafai haka ko tafsiri ma ka ɗauka, in aka ce ya ahalil kitabi, ya ku masu attaura da injila da zabura da sauransu, duba sharha, in masu imani ake kira za ga an sa Abdullahi bin Salam wa ashabu. Duk tafsirin da ka ɗauka haka za gani. Sai dai idan wasu mutane da Allah yake zargin su zai magana a kansu, to sai a lissafa ma sunansu, ai da wane da wane da wane da wane. Shine amfanin tafsiri dama. Aka kai ma wasiƙa iduba ikanta kamar da aka yi wannan, duk suke maganganu da mutanensa. A ƙarshe me ya ce? Sai ce a gaskiyar magana wannan annabin nan fa shi ake jiran zuwansa. Mutane suka ce a ba za mu yi ci a kutsaya, akwai duniya, akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai siradi. Me muke nema? Mu tambaye shi, in annabi ne zai amsa, in ba annabi ba ne ba zai amsa ba. Ƙwaya ɗaya ya rage a tambayar, mun san ba annabi ba ne, ku ka tambayar ku. Suka kulla tambaya 1444, ya haddato ta a kansa shi Abdullahi bin Salam. Bayan ya sallama wancan ma'aiki na annabi, ya ɗauko dawakai da mutane da yawa aka tunkaro rauda masallacin manzon Allah. Suna zuwa za a shiga, annabi yana ciki ya baki su Ukasha ibn Muhsin suka tsaye da shi, kai waye kai? Sai ce ni bako ne, annabin ku ya kai mun wasiƙa, shi na zo muƙabala da shi. Sai ce kai ka san shi ko? Yace na san shi mana, zuwa ne gunsa in tambaye shi waye ya sunanka? Sai ce ne Abdullahi bin Salam. To dama sun san sunan amma ba a san shi a ida ba. Sai koma ba suka ce to wannan mutumin duk duniya ba mai ilimin sa, ya za a yi? Shi kuma annabi Allahu ya sanar da shi ilmul awwalina wal akhirina, ilimin farkon duniya da ƙarshen duniya da wanda ma ba a sani ba yana ƙirjin manzon Allah. Annabi sai ya ji kamar ana abu a waje, sai ce kai su waye nan? Ya Rasulullahi mu ne. Waye? Aka ce Abdullahi bin Salam ne. Ce na san da zuwansa, a ce ya shigo mana. A shigo, ai malami nake so izo, dama ba jahili ba. Ya shigo ita ko izo, ga annabi a zaune ga sabbai. Sai ce assalamu alaika ya Muhammad wa ala ashabukal kiram. Aka shiru. Annabi ce amin ala man ittaba al huda ta'al. Matsonan gaba. Ya zo ya tsaya gaban annabi, sai ya ce da manzan Allah kai annabi ne ko mursali? Ya ce ni annabi ne kuma na zama mursali. Sai ce annaban Allah nawa ne? Sai ce 120,000 ice sadakat. Haka ike a taura, baka daɗa ba baka rage ba, dama a taura ike, kuma annabi zo da shi a hadisi. Manzanni ba ce 313, ce haka ike a cikin injila, ba daɗi ba rage. Sai ya ce to littafin ka furqani, haka suke ce ma furqani a cikin attaura, wato alqur'ani kenan, qur'anin ma zo da shi. Sai yake ce masa a littafin nan naka furqani akwai annabawa? Ya ce akwai. Mutum nawa ne? Ya ce 25 ne. Ya ce haka ne. To 25 ɗin nan kuna da Laraba ko annabawa Larabawa duk ba Yahuda ba ne?
Manzo Allah ce eh akwai. Yace ƙwaya nawa ne Laraban? Annabi ce bakwai ne. Duk annabin da ka taba ji a duniya ba Yahudi ne ko ba Nasare, bar da ƙwaya bakwai nan kawai. Kwaya bakwai nan su kaɗai ne Laraba tsantsa, su ma ba 'yan Maka ba ne. Sai ce to ya ma'aikin Allah, sadaka ta kai gaskiya. Shin zaka iya gayan ka ce da wane da wane da wane da wane? Yace dan Salamu zan gaya ma. Yace to ina jin ka. Yace ku buɗa man matso ya matso. Sai ce annabawa Larabawa ƙwaya bakwai ne, ba rukun ka. Ice na baka. Ice akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Ludu wa Salim wa Sha'ib wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ice mu kenan mu bakwai. To duk cikin wa'annan babu annabi dan Maka sai manzan Allah. Annabi Ibrahim a Damashq aka haife shi, tarihi ya nuna mana. Ɗansa Annabi Isma'ila a Wadu Saba'u kusa da gidan Bilkis mai gadon dinariya, a nan aka haife shi. A taƙaice dai duk wa'annan kowanne da ka ɗauro kisasul anbiya'i zaka ga annabuwa ne, gidansu kaza, babansa kaza, mahaifinsa kaza, ya ko shigo al'umma kaza, ya samu jama'a kaza, ya rasu ya bar jama'a kaza, an binne shi a waje kaza. Da annabawan nan na Allah, annabi ɗaya ne aka yi saɓani inda aka binne shi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To wannan tasa Allah ya cika manzon Allah da mu'jiza. Na ce zan yi ƙwaya ɗaya tak, shine a Maka ne aka yi kiran wata ya zo, suka ce sihiri ne. A Maka ne aka yi ruwan sama, sa Abaja suka fito suka ce ana ruwa, an ce dan kai, ice ba dan ni ba, Allah ya shayar da ku dan ni. Suka ce haka ne, to in dai dan kai ake wannan ruwan, ka jefa mayafinka ya tsaya kan iska, in ya tsaya ka ce da Allah duk ruwan da yake dira maka kai idar sai akan mayafin nan naka, in baka yaka ba dama kai ba annabi ba ne. Annabi cire mayafi ijefa haka, mala'iku da suka riƙe mayafin suka tala shi, suka tala shi, irfe sararin Maka. Annabi ce Allahu in kai ka aiko ni, duk wanda yake maka idira kan mayafi, sai ruwan zu iko ma kan mayafin Annabi Muhammadu, baya zuba ko ina sai kan wannan mayafin. Ruwan ya cika ya cika ya tsiri ya sama. Annabi sun kuyi da kansa ƙasa, ga sama tana ruwa amma ba dirafa a Maka, yana kan mayafin Annabi. Sannan sahabbai suka zo, wayannan kafirai suka ce a to wannan sihiri ne ko tsafi ne ko gwaninta ce? Ka san yan iska ne fa, ai shegun kansu ne. Allah ai duk wanda aka ce ma kafiri ka cuce shi, ai aya ba ta masa abin da yake isan ma wuta shikenan. Wannan iga wannan bai kamata sai ya sallama in miƙa wuya ga manzo Allah. To wallahi ba su yi wannan ba. Duk a Maka aka yi wannan, a Maka yi kira bishiya, a Maka yi kira dutse, a Maka yi kira kaza, a Maka ga su nan da yawa. To wanda zan ɗauka guda ɗaya shine duk suka raka ɗaya Maka kaf, suna buƙatar yaya za a ƙure annabi aka rasa. Har nan sai aka haɗu da Sa'ad ibn Abi Waqas da shi da Abajal, sai ce kai wallahi annabinmu ya fi ƙarfinku, shi fa yana gani ta baya ma kamar yadda yake gani ta gaba. Sai ce au, annabin naku ido ne a bayansa? Yace ai ganinsa ma ya fi idonka. Sai ce shikenan kuna ziga shi, zan haɗu da shi ne, zan haɗu da shi. Ana nan ana nan, ran nan annabi ya je Maka ya zauna a wani kwari yana kallon kudu, ƙafarsa ya zira ta ƙarƙashin dutsen. Sai ga Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Alfi da Asi ɗan Wa'il, su huɗu sun taho. Aba Jahal ce yawwa, yau ne za mu ƙure Sa'adu ibn Abi Waqas. Ya ce wannan annabin yana gani ta baya, kun san ziga shi suke, wai ma ta baya shi gani ike kamar ta gaba. Ku kwanta ƙarƙashin dutsen nan. I kwantar da mutane guda uku, suka kwanta suka ɗaiɗai. Sai gangaro i gangaro, annabi ya ji tafiya, sai ce kakka waiwayo, kakka waiwayo. Annabi ce wane ne wannan? Sai kewayo gaban, sai ga Abajal, sai ce sahabinka Sa'adu ibn Abi Waqas ya ce kana gani ta baya kamar ta gaba, haka ne? Annabi sai ce yana ƙarya ne? Abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai ce to in dai gaskiya ya faɗa, me a bayanka? Ka san annabi fasihul lisani ne, ya gyara masa mantikinsa. Sai ce karkace me a bayana, ga mala'iku nan ina kallo, ga aljanu nan, ga tsuntsaye nan, ga ƙwaruka nan a cikin rami, ga dabbobi nan kala-kala. Sai ce au, ha aljanu ka gani? Ce in kira ma ɗaya. Ce a'a, kan ma ka kira shi ba sai ka kira shi. Eh, ƙaramin mara kunya kenan.
Ai da sai bari a kira shi ya ga yadda karatun yake. Allah to da annabi ya ce ifritu zo, anan zai dira, anan zai tsalle idira gaban manzon Allah. Sai ce a ba sai ma ka kira shi ba, da ya tambaye ka ne ce to ina gani. Sai annabi ya gyara mai ce abin da zaka ce ku nawa kuka tawo, shikenan ka huta. Amma ka ce bai a bana akwai yawa ai. Sai ce to haka ne, ku nawa ne? Ce ku huɗu ne. Zaka ga sunan su ice ga sunan, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Umayyatu ɗan Harfin, akwai Asi wa ila, akwai kai. Suna ila ce suna bayan dutsen nan, suna zaune ko suna tsaye? Annabi ce ka bar su a zaune amma duk sun kwanta yanzu, sun kwanta. Eh, ka yadda in gano? Ce leƙa ka gano mana. Yana tafiya na ileka digansa a kwance. Sai ce ku tashi zaune, suka tayi zaune. Sai zo gaban annabi, suna mai kace? Ce da ka je ka tada su a kwance, amma yanzu suna zaune, ɗaya ma ya miƙe tsaye gashi nan a bayan dutsen. To sai ji sabon karatu a kansa, ya ji ya ga wancan da mai imani ne sai ya sallama ma Allah ya kaddara yana daga cikin ginshikin wuta. Sai ce to shikenan, a tare da su akwai wani abu. Sai annabi ce eh haka ne, a hannun Asi dan Wa'il ga kaji nan na gani. Sai ce guda biyar ne ko bakwai ne? Annabi ce a'a guda uku ne ga su nan a hannunsa. Wai batar da annabi zai hanyar. Ice guda uku ne? Ce eh. To farare ne ko jajaye ne ko baƙaƙe ne? Ce a'a, guda biyu kalarsu daban, guda ɗaya kalarsu daban. Sai ce to sai ka ce da ni da kala kaza da kala kaza ne. Sai annabi ce to kaga dai zakaran gashi nan fari ne, a wata ruwa aka ce ja ne, matan biyu ko baƙaƙe ne. Sai ce to duka mata ne ko mazaje? Annabi ce a'a, namiji ɗaya ne mata biyu. Sai ce to namijin ya shekara ko bai shekara ba? Sai annabi ce ya shekara, saura wata ɗaya tak i cika shekara. Sai ce Asi, Utubatu, Umayyatu ku fito. Suka fito, suka zo, suka to suna zuwa gaban annabi. Sai ce haka ne. Sai ce to kai Aba Jahal, wannan kazan ma kwai take so ta ku riƙe ta gashi nan kwanya ta i koma i karɓa i duba zumbutun ta iga babu. Ice kai ka gano kwai? Ce gashi nan na gano. Yanzu an sake ta za ta kwan? Ice in dai ba ta yi kwan ba ka ce ni ba annabin Allah ba ne. Sai Aba Jahal i karɓi kajin guda biyu ya juya baya, sai ya kallo annabi, wace sai ya ta kwan anan? Annabi ce wannan ce za ta. Annabi na sakin ta subul sai ga kwan. Sai ce Aba Jahal, ni ne rabon ku cikin annaba, ku ne rabona cikin al'umma. Duk wanda ya banda a cikin ku ya bata. Wallahi da ku imani da Allah da na kyankyashe muku wannan kwan. Kwan ma zakara ne, namiji ne. Aba Jahal ce ai kwan yanzu a kyankyashe, ce ai zai wa annabi Muhammadu in nasa shi. Sai ce to in haka ne ko in dai an kyankyashe wannan kwan yanzu kawai ma za mu yadda kai annabi ne. Sai annabi ce a bashi kwan, aka bashi. Sai ya tara shi dora kwan akai. Aba Jahal ce na'am, kazar da ta kwan kake so ta kyankyashe ko kawar kazar ko zakaran? Sai ce yawwa, ai zakara ba kyankyasa. Ya ce zai wa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai ya ce to zakaran yayi. Sai annabi ce a bashi zakaran, aka bashi. Ya riƙe leban zakaran ya dora shi akan kwan. Yana dora shi akai sai kama wannan zaren nasa dan gemun nan nasa nan guda biyu. Wane ne? Ya ce anta rasulullahi. Yace in ka yarda ko haka ne to ka kyankyashe mu wannan kwan. Sai ya sake shi ya bashi aiki. Ya gyara fuka-fukansa zakaran, ya goga ƙirjin ɗaya biyu uku, sai tsaya cak. Yana ɗauke ƙafarsa sai kwansan kwan ya faɗo. Zakaran da ya ɗauke ɗaya ƙafar sai ga ɓulalan ɗan tsako yana ya rasulullah, ya rasulullah. Hawa nan fur sai da kan hannun annabi. Ina ba da ce gani, ce ga ɗan tsakonka, ice ga tsafinka dai ko sihirinka. To shi sa ala ayyi halin ba a rasa bara gurbi kullum. Wa'annan fa sun ga gasu ga manzan Allah din. Me yasa annabi ya ba mu shaida? Yace al'ummar ƙarshe za ta zo, wallahi ba su ganni ba amma sun yi imani da ni fiye da inda za ku imani da ike ga sabbai. Ya rasulullahi haka ne? Ice ƙwarai, ɗaya daga cikinsu zai ba da uwarsa da ubansa da ɗansa da matarsa da jikokinsa da duk abin da ya mallaka, shi ya ganni ma kawai ike so, in ya ganni ya biya bukatarsa. Da Allah anan waye ba zai ba da komai ga annabi ba? Ko akwai ne? To annabi ya ba mu shaida. Shi yasa kullum a ƙarshe nake cewa a gode wa Allah. Allah mana kyautar da sai dai mai ta hamdala kawai. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ba ƙaramin arziki ne a gare mu ba. Komai na yanzu ba a lalace yake.
Kawai darajar manzon Allah muke ci, ya take tarke mu har yanzu, har yanzu wallahi darajar annabi ce take riƙe da mu. In ba dan ita ba ai da tun mun lalace, mun yi asara. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam sallah izo'i a gaban Allahu, mir'a ya kalla mudubi haka ya gan shi dawusul mala'ika, kyakkyawan mala'ika ne dawusu ne a cikin su. Allah ya zuba mu gwalagwale shi Jibril da shi Allah ya shi. Ya ji daɗin wannan ifaɗi ya sujada raka'a huɗu yayi. Kowace raka'a sujada ɗaya shekara 800 goshin sai a gaban Allah ina tasbihi. Sai da idan ya dago ya ce Ubangiji na gode ma dan ka tsara halittata. Allah ya ce gaskiya ne Jibrilu. Isha to ya Ubangiji, a cikin mala'iku ko mutane da annabawa akwai wanda zai ma sallah mai wannan tsawon sujada? Sai ce Jibrilu babu. To ya Ubangiji, akwai wanda zai samu lada iri na? Sai ce akwai. Sai ce wani annabi ne? Sai ce ya Jibrilu, akwai al'umma annabi Muhammadu. Ɗaya daga cikin zai mun sallah raka'a biyu. A sallah akwai tunani, akwai ɗan waiwaye, har da 'yan soshe-soshe ma haka wani yana yi a sallah. Ka ji bayan da aka Allah ne yake gaya mana wannan. Ba ma yi a sallah? Ka ji susa kawai kai haka haka kawai, ka yi waiwayen kuma ka yi tunanin a cikin sallah wanda ba a san sa. Ice Jibril, duk da wannan a cikin raka'a biyu za a yi mun, zan karɓi wannan sallar fiye da wannan sallar da kai mun. Ice tsarki ya tabbata daga Allah. Saboda me? Ice saboda kadarin annabi Muhammad a gona, su kuma al'ummarsa ne, ina jingina musu darajarsa a gunsu. Ba mu gode wa Allah, in baka gode wa Allah ba me za ka gode wa? In ban da irin wannan taron ana faɗar irin wa'annan abubuwan ci barkata yara ƙanana su rinka tsinta. Babu yara irin wa'annan ƙanana da kuke ganin su, su na fi so wallahi ana bayani irin wannan an gansa a tsaye a wajen. In suka taso suka zuki annaba haka har girman su shikenan magana ta kare. Ai haka ne ko? Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah. A ƙarshe akwai Shek Malam Hafizu da Wanau, Allah ƙara man lafiya. Akwai Dr. Ahmad Faki, sun zo kuma za su albarkaci wannan gu da mu da su, Allah ya ba mu albarkan manzon Allah. Mutane da za a yi magana kan shi Ibrahim da Sheikh Ahmad Tijjani, mu wallahi abin da isa muka riƙe wa'annan manyan bayin Allah, waliyan Allah, masoya Allah, makusanta da Allah, wallahi sun riƙe annabi Muhammadu, sun riƙe shi, sun yi kusanci duk abinsu in ba annabi ba sa son sa. Wasu mutane daƙiƙai, jahilai, zindiƙai, fasikai sun ɗauko magana kawai sun raba ta da Shehu Ibrahim. Mutane ko ba su fahimci abin ba, sa ake cewa ai Shehu Ibrahim ya ce kaza. Ba haka ba ne, duk wanda ya gaya ma ƙarya yake maka. Wancan mutane ai iska ne. Ai ba mu so Shehu Ibrahim da Shehu Ahmad Tijjani mu sai dan sun riƙe annabi Muhammadu. Idan ba su riƙe ba, me za mu da su? Babu, wallahi babu. Amma Shehu Ibrahim in ka ji tafiyar da ya akan annabi Muhammadu, wallahi kanka ma ba zai ɗauke ba. Shi sa kaga ya tafi da rijalai gaba ɗaya, ya zuke su, sun zuke shi, an rasa yadda za a yi da shi, sai fa da igagaru duniya akan ƙaunar manzon Allah. Ita yasa a gaba ai. Me yasa na ce da Allah ya taimaki wa'annan waliyan suka zuki annabi sai yake baza su a ko'ina. Shehu Ibrahim ɗan Najeriya ne? Kaga yan ɗan Najeriya ne fi shi mutane ko akwai? Da Allah laliba mu. Ango ku ba, a jihar ku ba, a ƙasar ta ku ba, magana ta ƙare. To ai ban da shi ba, ko shugaban ƙasar ku baka isa waccan mota a sa shi, wancan mashin a sa shi, tukuban tsire mai magani i tallafo cikin gida a sa shi, ina ne? A'a, in ban da ya riki manzan Allah za a yi ma wannan dan Allah. To kawai wasu mutane iska wai sun zo sun yi magana ana ta cewa ai yan Tijjaniya ne, yan faira ne, haka kawai dan fitina. Mu in mun san haka ne za mu bi? Ba za mu bi ba. Ba wanda zai kai mu ga manzan Allah sai su. Shi sa muna tare da su, suna tare da mu, ko muna son su mu so na hakika wanda babu gefe a cikinsa ba. Amma ba mu yarda da wani mutum izo igaya annabi magana a kansu ba. Kowa ya shi ƙarya yake, dan ba ita ma magana gabaki ɗaya ba ita, mu ba mu santa ba wallahi.
Wasu mutane ne zindiƙai, zindiki shi ke wannan magana ai. Haddara ta kowa ka taka badda ta annabi Muhammadu, shi ba a taɓa ta, santsi ne da ita, ba a taɓa ta a zauna lafiya. Shi sa akwai kowa nan ina da Buhari, kai mu zo ƙasa ma Bulugul Maramu, kowa nan ina da ita. Makaho ne yake da 'yan jagorarsa a cikin Bulugul Maram, shi ma sun kawo shi, ₦300 ne littafin, kowa nan yana da shi. Yace ke ina ta bugun manzo Allah, sai ta ce wai kai ba ka da wani aiki? Sai ce ke annabi, to in ban je gunsa ba ga yan wanda za shi ga yan gun waza ne, ga yamun wani mutum da zan je in ƙari in ba annabi babu shi. Ran nan sai ta faɗi wata magana akan annabi, tana faɗa abun ya ciwo, makaho ne bayi da jagora, kuma matarsa ce ita ce mai abinci ya ci, ta ba shi abin sha, ta wanke makaya, amma da ya rasa annabi ƙwara ya rasa komai. Wallahi tana bacci daidaici setin tumbinta nan, ya sa tsinin mashinsa ibirma mata burin shiga ya mutsuka shi izare. Sai kuka jama'a, ya kashe musulma, za a ga yadda za a fada annabi kan ya je Jibril tun ya je labarin tun an je an gaya manzo Allah, an ce jinin wannan fa muhadirun ya zama banza kawai, duk wanda ya taba annabi a kashe shi, ba shi da wata magana kawai. To dan me ko wani mutum zai zo ya ce wai Shehu Ibrahim kaza kaza, ya ɗauko magana kawai ilika ta haka kawai ɗan iska? Ba a haka ai. Wannan magana babu ita wallahi, duk batijja ne na hakika wallahi ba wannan agunsa, ba a taɓa manzan Allah. Wa'annan shugabannin su suka riƙe annabi, suka san shi, suka yi kusanci da annabi. Yan Shehu Ibrahim duk maulidin da aka je wallahi sai ya ba da gudunmawa a gun. Har yanzu ɗin nan fa, yanzu kan azo ba a yi diwani a nan ba, ko ba a yi ba? Wa iya ba? To ga wanda ya kamar diwani yanzu ba akwai? Babu. Ya faɗi annabi, ya faɗi annabi, ya faɗi annabi a ciki. Yanzu idan aka zo maulidi, makarantun islamiyya jihar Kano ba sa karanta sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, ba a yi. Shi yayi, shi ya fitar da ita, bai ba da gudunmawa ba. Me ka ba ungo ku kai? To ai haka ne, haka ne ai, ko ba haka ba ne? Shi duniya ibewa, kai kuwa ungo kuma baka ba da irin wannan gudunmawa ba. Shi sa a kullum ake cewa in baka san shehu ba to ka ƙyale wannan suka san shi da shi. In mutum izo ya gaya ma maganar da ba ita ba, je ka samu ahalin shehun ka tambaye shi, za ka ji bambanci, ya gaya ma gaskiyar magana. Shi sa in ka so Shehu Ibrahim dan ƙaunar Annabi Muhammadu ka so shi, in ka ƙi shi dan kana ƙin annabi ne kawai ka ƙi shi, shikenan magana iyakacin ta kenan. Kuma duk wanda in kuma fitowa daga yanzu a gun maulidi ko a wani taro aka ji ya ce kaza akan annabi, shehu ya ce kaza, yi masa ƙarya, ni mamaki ma aka ban, ai rajama ake yi wallahi, haka ake, kan ya shiga wata kwana a samu wani tuni buge shi, tunda an san to ai an san ƙasar ba shari'a za a yi masa ba. Ya zo kuma ya ci fuska, kuma ƙarshe wanda ba su da fahimta kan shehu ne suna liƙa shehunan, ana cewa Shehu Ibrahim Allah ne, ana cewa an gan shi a kaza, ana to tsayan gaya ma wani abu. Dan faida dan Tijjaniya na hakika baya cewa Shehu Ibrahim Allah ne. Dan me zai ce ma Allah ne? Dan me zai gaya mar wannan maganar? Dan ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah, kai kana jin haushi ka kasa rikewa, sai ka ɗauko magana ka liƙa ma. Kai ka taba ji ya faɗa ma wannan da bakinsa? A littafinsa ka taba gani? Wani aya ya ja mu a diwani ya ɗauko ainan kaza ya ce kaza, ya ce wa mai hubbuni wa mai kaza kaza, ce tsaya da Allah malam, ya ce kuma shi Allah ne dan ya faɗi wannan kalmar. Akwai babi guda su kutum, babu tahabbi na fiya, babu wannan ka so shi a nan duniya, makocinka ma ka so shi dan Allah, iso ka dan Allah, ku rabu dan Allah. Ran alkiyama Allah ya ce ina mala'iku ga mu, ku kira mun mutum biyu wanda suke soyayya dan Allah, suka haɗu dan ni, suka rabu dan ni. Wannan ino ta al'arshi suna daga cikin ma zama cikin ta, a kamun sunan. Kai fa kenan, kai da wani can, yaya kuma ka so Annabi Muhammadu? Ya kake jin Allahu zai maka? To saboda haka ƴan uwa, saboda dare, ina kira ga ƴan uwa ƴan Tijjaniya, musamman Ibrahimiyya, Mu ƙaunar da muke wa'annan bayan Allah ƙauna ce tsarkakakkiya dan Allah. Duk abin da ya kauce wannan, na sha faɗa gun wani maulidi wasu waje-waje in mun je jihohin ma, in ce in aka ji mun yi kuskure kar a bari mu bar wajen, a dawo da mu baya a ce nan gun fa kaza aka ce, dandanan sai mu gyara. Shi ne dama ake nufi da karatu da aiki da shi. In kai kuskure baka gyara wannan kuskuren ba, ko ya ike kuskuren, ana buƙata in kai tasgaro ka dawo ka gyara wannan kuskuren. In baka gyara ba, duk wanda ya tafi akan wannan zunubin akan ka yake. In kuma kuskure ne, barna ce, ta'addanci ne kamar inda aka yi wannan, to dama ba buƙatar malamin dan ubansa ibagun in ba a kashe shi ba. Ba fitina zai sa mana, fitina zai sa duk malamin da ya fito ya faɗo ta magana akan Annabi Muhammadu, wallahi bai kamata ya bar gun ba. Waye shi? Waye shi? Ana magana kan Annabi, ai ba magana kowa. Duk wanda kaga an riƙe shi, Annabi ya riƙe, dole mu riƙe shi kuwa. To ina kira da ƴan uwa a san irin tafiyar da ake, zikirin nan da ake yi, wannan zikiri da muke karanta, la ilaha illallah Muhammadun Rasulillah, wannan zikirin shi Ibrahim ne ya fito da shi, amma la ilaha illallah shi ya fara faɗarta? To amma dan a karɓi abun ko ina, to dai ga Shehu nan zai bayani kan Shehu Ibrahim ɗin, ba zan taɓa gun ba.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.